Ala an tashi kaɗan jira ni na san ganin ka. An tashi ka jira ni na san ganin ka. أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده. Ba a jona ba kenan. Me yasa da aka cire? Malam Ali, me yasa aka cire? Eh?
Wallahi ai in aka yi sallah kuma da ba su ake sallah ba, yasa ake tsari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yammacin 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne 7 ga watan 3, 2026. Da ikon Allah da rahamar Allah za mu ci gaba. Kuma kamar yadda aka ji jiya, Allah da taimakonsa mun kawo abin da za mu iya yi na ƙarshen Suratu Yusuf. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kuskuren da muka yi na gaba da wannan da muka yi a baya da kuma wannan ma za mu yi a nan gaba. Allah kuma ya taimake mu ya karɓi daidai da rahamarsa. Kuma kamar yadda aka ji, Allah Tabaraka wa ta'ala kamar ya rufe surar, ko ma kuwa ya rufe surar da cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshen wannan sura sai ya ce hakikatan a cikin kissoshin nan nasu, na su annabawan nan, na su annabawan nan duka, ko kuma na iya surar nan, surar na Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, Allah ce akwai abubuwan lura, akwai abubuwa na wa'azuwa da yawan gaske, sai iya abin da malamai suka gano. Akwai abin wa'azuwa kuma a kowane irin fage na rayuwa. Allah ce ma kana hadisan yuftara, Qur'an nan ba zance ne na kira ba, sai dai ya kasance gasgata wani littattafan da ya gabace shi ne da bayanin duk abin da ɗan adam yake da buƙata na addini da na rayuwa. Amma wannan yana kasancewa haka ne ga mutanen da suka zama masu imani. Wanda ba zai ba shi da imani, to ba zai amfani da duk abin da yake cikin Alƙur'ani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. A ce Allah ya saukar da bayani, ya yi bayani, a ce mutum ba shi da rabon amfani da bayanin Allah. Allah ka kare mu. Allah mun gode maka da ka kasantar da mu musulmai. A ce Allah ya yi bayani, mutum ba shi da rabo a cikin fahimci bayanin Allah, yi amfane shi. Ai ko wannan mutumin inda har ya mutu haka wadarar rayuwarsa. Allah mun gode maka. Yau za mu shiga sabuwar sura. Ita ce Suratul Ra'd. Ita ce sura ta 13 jerin cikin jerin surori na Alƙur'ani din kato daga Fatiha. Sannan ita ce suna cikin surorin da malamai suka saba. Wasu sun ce madaniya ce, wasu sun ce makiya ce. Tana da ayoyi 43 ko da huɗu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Ra. Wannan ruwayar Hafs kenan. Ruwar shi ne Alif Lam Mim Ra da takalili ko? To dai bayanai sun sha gabata kamar da malamai suka yi mana akan waɗannan haruffa. Wasu suna cewa Allahu a'lam bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san manufarsa da waɗannan haruffa. Wasu suna fassara su ma'anarsu, wasu kuma suna cewa wannan huruful muqatta'a ɗin nan su alifin ne, lamun ne, mimun ne, ra'un ne. Musamman abin da zai zo dan gaba cewa ƙur'an nan da suke musuntawa suke cewa ba daga Allah ba ne, har a nan baya kaɗan ice ma kan hadisan yuftara, ba fa zance ne na kira ba kamar yadda suke ƙagen faɗa. To ai ba wani sabon haruffa ba ne aka yi ƙur'ani da shi, irin su alif ne, lamun ne, mimun ne, ra'un ne. Kuma ku haɗa mana, kuma ku kawo kamar in kun isa. Shi sa ba haka yawanci duk inda ka ji an faɗe su za ka ji gaba an yi magana yana da alaƙa da Alƙur'ani. Yasin, sai a ce wal Qur'anil Hakim, Sad wal Qur'anil dhikr, Qaf wal Qur'anil Majid. Haka za ka ga Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi. To Qur'an dai ba wani sabon haruffa na hurufin hijaiya ba wanda ba ku sani ba ne aka haɗa aka yi da shi. A'a, haruffan dai da ku sani ne naku na larabci. In kun isa wa ku tattara haka man ku kawo. Allah ce tilka ayatul kitab, wancan nan ka ayoyi ne na Alƙur'ani. Shine wannan ayoyi ne na Alƙur'ani. Wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq. Shi Qur'anin nan wanda aka saukar da shi zuwa gare ka daga Ubangijinka tabbas shine gaskiya. Shi Qur'anin nan wanda aka saukar da shi zuwa gare ka kai annabi daga Ubangijinka tabbas shine gaskiya, shine tabbas. Da haka duk wanda bai amfani da tabbas ba to ba zai ga tabbas ba. Saboda Allah ya ce Qur'ani shine tabbas, shine gaskiya, shine tabbas. Duk wanda ko bai yi amfani da shi ba, ba zai ga tabbas ba, shi ba ba zai ga daidai ba, tunda bai gaskiya ba. Duk wanda bai aiki da Alƙur'ani ba, ba zai aiki da, sai dai aiki da ƙarya, ko sai dai ga ƙarya. Amma duk wani bayanin sai Allah ya ce walakinna aksara nasi la yu'minun. Duk da bayanin nan na Alƙur'ani da cewa shine tabbas, shine gaskiya, shine mafita, sai Allah ya ce amma fa mafi yawancin mutane duk da haka ba sa imani, ba sa imani. Duk hujjar da ake kawo musu ba sa gamsuwa saboda rashin rabansu. Allah ta'ala ce Allahu allazi rafa'a samawati, sai Allah ya ci gaba da kawo dalili na cewa lalle fa ya cancanci a kaɗaita shi abota ya masa biyayya, ya cancanci abu annabinsa da ya aiko. Ya ce shi ne fa wannan Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, shi ne fa wannan ya daga halitta sama ba tare daga ta haka take tsaye haka ba tare da wani ginshiki da suke riƙe da ita da kuke gani ba. Kalli sama, ba fa wani ginshiki da zaka gani da yake riƙe da ita. Wannan fa an so a ƙara, an ka kasa fahimtar hujjoji na kusa da kai, to sai Allah ana ke kira kalli sama. Yanzu ko saman filin nan ka kalla, balantane ka kalli sama. Yasa wani gu Allah subhanahu wataala ya ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Shin ba sa daga kai su kalli sama ba? Ka muka gina ta, muka ƙawata ta, ba wani kafa, ba wata kafa ko ta kafa allura a tattare da ita. Wani bai isa shi su imani da Allah ba. To kai kuma da Allah ya taimake ka, kai ce ka ji ka gani, to ne ƙara maka imani. Jin wannan bayanin na Allah Da ka zo gun tafsiri ana fata ya ƙara maka imani. Saboda haka Alƙur'anin kenan ya amfani kowa, ya amfani wanda imani da shi, ya amfani wanda bai imani da shi ba. Kai da kai imani da shi ya amfani ka ji ka samu lada, ka ji imanin ka ya ƙara tsantsan. Shi wanda bai imani da shi ba, iji an gama kafa masa hujja, ba shi da abin da zai ce gobe kiyaman Allah ya cafke shi. Ai kaga ya amfane shi tunda an ga masa hujja. Sun mastawa ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi. Wannan yana cikin sifofi da suka shafi Allah subhanahu wata'ala, ya daidaito akan al'arshi irin yadda ya dace da shi Allah subhanahu wata'ala. Wannan bayanai sun sha gabata daga bakin malamai da muke aramuwa muke gaya wa kanmu cewar haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wajen gurare bakwai cikin Alƙur'ani cewa ya daidaita akan al'arshi, daidaito da ya dace da yanayi nasa. Kuma ba wai dan ina da buƙata al'arshi ba, a ba wata halitta, al'arshi shine halitta da yafi kowace halitta girma, amma Allah ba wata halittarsa da yake da buƙatar ta. Ba wai dan ina da buƙatar al'arshi ba. Ai daidaiton ma da aka ce yayi ba za ka kaddara shi irin daidaiton da yanzu muka yi akan kujera ba, don wannan irin namu ne na makalukai, halitta ta Allah. Shi kuma komai Allah ya keɓanta da nasa, laisa kamithlihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Ba wani abu irin nasa. Ko ka ji an samu abu irin wannan, suna ne ya haɗu, amma ba kama ce take daidai kwabo da kwabo ba, ko ficika da ficika. Saboda haka ya daidaita irin yadda ya dace da shi. Duk halittar Allah ba mai girma al'arshi duk, amma ba dan Allah yana da buƙata al'arshi bai daidaita a kansa. Ba wata halittar Allah da Allah yake da buƙata a kanta. Wasakkara shamsa, Allah shi yake hore rana, wal qamar hore wata. Ka duba yadda aka hore halittar duniya rana. Da ba ranar nan fa ba za mu rayu ba. Ka tambayi malaman gona ko duk wani mai harka ka ji, in ba rana ya za a yi? Haka watan shi ma, bayan hasken fa da ake haskaka mana, amfani a rayuwarmu da amfani a abubuwan da za mu ci, sai wasu abubuwan da yawa sai ya samu hasken wata, wasu kuma sai sun samu hasken rana. Aka hore mana ita, ba ta taɓa samun matsala ba. Yanzu duk wanda bai sami imani ya ƙara ƙarfin imani ba da Allah subhanahu wataala ya bi shi ya bi manzansa, bai isa mara imani a ce ya zo ya imani ba. Kullum Allah ce dukkaninsu kuma da ranar da watan suna gudana, ya jari li ajalin musamma, suna gudana, suna tafiya zuwa wani lokaci da aka yanka musu. Akwai lokacin da za su zo kwata-kwata su rugurugu, a ruguza su, a ɗebe su, a kai su wuta tukun. Don a fara, sai an fara kai su wuta da a fara nunawa wanda bai imani ba, to ga waɗannan ma da ba su da laifin as balle cas, amma Allah ya kaddara kai su wuta. To ina da kai da aka baka hankali? Domin su ba su hankali ba, ba sa musu takalifi i kaza bar kaza ba, ba a sa musu ba. To kaga an ɗauke su an kai su wuta, an ruguza su, duk girman su, duk girman rana ba an ce ta fi girman duniya sau nawa ba. To sai an fara ruguza su, an fata-fata da su, an kai su wuta a gaban wanda suka ƙi imani. Mai hankali da aka ce kar i kaza, ya san abin da zai cuce shi, ya san abin da ba zai cuce shi ba. Aka yi kar i kaza, ya sani, ya san me zai amfane shi, ya san abin da ba zai amfane shi ba. Ya ƙi yadda, ya ƙi ji. Sai ga su an zo an wurga su wuta. To shi kuma fa balle shi. Su fa ba a sa su ba, ba a hana su ba. Haka aka so da su kawai. Suna ta aikinsu, suna ta tafiya, suna ta gudana. Muna ta kallon su ce rana ta fudo, rana ta faɗi, dare ya yi, dare gari ya waye. Duka Allah shi zuwa wani lokaci ne da muka yanka musu.
Ran ƙarshen su yanzu za ka ga ba su. Yudabbiru al'amr. Sai Allah ya ce to duk bayan halittar nan da Allah yake yi kuma shi ke tsara lamurra, shi ke shiryo shi. Duk abin da yake gudana ga kowa da komai a duniyar nan, Allah ne yake shiryo shi. Ba ma yanzu yake shirya shi, an gama shirya shi, zartar da shi yake yi yadda yake so, yadda ya tsara. Ba abin da zai canza ko na saka, ko na sakan, wallahi ba za a samu kuskure ba. To duk wani kaga zai ƙara mana imani. Duk abin da kaga ya same ka, ko mai kyau ko mara kyau, a shi kasa tsararre ne daga Allah subhanahu wataala. Miƙa masa. In na magani ne, miƙa masa yi maka magani, ko kuma kiyaye ka gaba. In kuma na daɗi ne, gode masa ya ƙara maka, ko ya tsare maka ita ta kar ta kubuce, kar ta ɓare. Yudabbiru al'amr, kowane al'amari Allah ne yake tsara shi. Allah subhanahu wataala ya ce yufassilul ayati. Kun gani? Allah ce haka yake bayanin ayoyi, ake bayani fulla fulla, ga kaza, ga kaza, ga kaza, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, ko kai imani da haɗuwa da ubangijin ku gobe kiyama, ko kai imani cewa za a haɗu da Allah, a bi shi, a kaɗaita shi a bauta, abu abin da annabinsa ya ce, a yi tarbiyya don a samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Ku yi ƙini cewa lalle da akwai haɗuwa da Allah. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi madda al-arda. Kun ga bayan an bayanin halittar sama, shine daga ta sama ba ginshiki, ko baka taba jin wata matsala ta same ta ba. Wa huwa allazi madda al-arda, shine kuma ya shimfida ƙasa, aka shimfida duniya, ka kalla. Waja'ala fiha rawasi, aka sanya duwatsu a cikin ta gingima gingima, dan laushi da idan su zamo kamar wasu kusoshi ko wasu riƙe masu ƙara ƙasar ƙarfi, kada laushinta ya sa ku kasa zama a kai. Sai aka wannan duwatsun hikimar don su ƙara wa ƙasar ƙarfi. Wa anhara, aka samu ƙoramu, ku samu ruwa ku sha, ku amfani, ku noman rani, ku abubuwa ga shi nan dai. An san ba a rayuwa dole sai da ruwa. To duk Allah ce shi ya muku wannan. Amma yanzu ba za ku bi shi ba, har ice ku kaza ku ki, har ice kar ku kaza ku yi. Shi mara imani, kai mara imani yanzu ba za ka ƙara ƙarfin imani ba, ka ƙara kusantar